Wadda aka baka.
To, a taƙaice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Gaskiya ne.
Ambassador, ambassador zaman lafiya.
Wannan ainihin award da aka bani na Na zaman lafiya ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, wato Salka.
Peace ambassador.
Zan iya cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara wannan abun farin ciki, ya tabbatar da wani tagomashin alhairi ne na saduwa da Ubangiji lafiya. Kuma irin wannan ƙoƙari da muke bayyanar da kiwon lafiya ta mahangar addinin Musulunci a kimiyyar zamani, wanda muke ƙoƙarin fassara ainihin science and technology da yarenmu, wato Hausa da uwa ta haife mu da shi, dangane da ciyar da al'umma, na tabbatar da cewa duba da nazari ne akan haka aka bani wannan matsayi. Fatan alkhairi da dukkan waɗanda suke ƙaruwa da mu a kafafen yaɗa labarai, social media, ina cewa su yi mana addu'a bisa wannan lokaci da muka samu wannan tagomashi. Kuma insha Allahu muna nan kamar da muka ɗauki alkawari na 19 Northern State, wato state 19 na arewacin Najeriya, na buɗe makarantu na ilimtar da ilimi na science and technology da yaranmu. Insha Allah muna nan mun ci gaba, kuma babu inda ba mu da cibiya. A yanzu muna da cibiya a state 16, kuma muna fatan Allah da a ragowar ukun nan za mu ƙarasa su. Yau an wayi gari ba Najeriya ba, mun kewaya ƙasashen duniya. Ko a ɗan tsakanin nan akwai wani program da muka saki wanda muka yi bayani akan masu cutar sikila, wanda muka yi bayani akan ƙarin jini da tumatiri, wanda muka yi bayanin ƙarin jini akan tufa, wanda muka ɗauko ɗan ƙwallon mangwaro da ana cewa a jefar da ƙwallon mangwaro a yada kuda, muka ce a'a, a dawo da wannan ƙwallon i zama magani. To, ɗan cikin ƙwallon mangwaro kaɗai in za a niƙa shi a yi fodarsa a dinga sha ƙaramin cokali, to ainihin kansa da ake cewa cancer cells, anemia cells, carcinoma cells, malignant cells, ko kawa yake da su ya ƙone su. Ko wanda ta ƙaru wajen haihuwa, ya zama na cewa ta buɗe, in za ta kama ruwa tana baɗa shi a ciki, za ta koma kamar yadda take. Haka za 'yan mata ma, ko in ce zawarawa wanda suka samu waƙi'a ta ainihin son su koma yadda suke, wannan ƙwallon mangwaron za su iya yin amfani da shi su ma su koma a yadda suke da yardar Allah. In suka yi sabon aure, mazajensu su mai da su da kwalitin wato 'yan mata. Wannan kalma nake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riƙa mana wannan matsayi, ya zama wannan matsayi ba daga gare mu ba ne, ba daga waɗanda suka ba mu ba ne, daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.